Yayin da aka ba da belin ɗan Kwankwaso bayan amsa tambayoyi na awanni 9 kan badakalar kwangilan siyan magani. Mamallaka filaye da kadarori sun yi karar gwamnatin tarayya kan warewa aikin babbar hanyar Legas zuwa Kalaba tiriliyan 15. Kotu ta saki mutane shida da aka kama yayin zanga-zangar EndSARS bayan sun kwashe shekaru 4 a gidan gyaran hali. A ƙetare kuma, Kamala Harris ta lashe takobin Amurka ga mataki na gaba bayan da ta amince da takarar shugaban ƙasa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai cikin labaran Barka da Asuba na yau Juma'a 20 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 23 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyatta zama don jin cikakkun labaran tare da ni Ahmad Kabo Idris da kuma abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi wa shugabannin riƙon ƙananan hukumomi uku tambayoyi a hukumar bisa zargin badakalar kwangilar miliyoyin naira a jiya Alhamis. Har ila yau, Musa Garba Kwankwaso, mamallakin kamfanin Novomed Pharmaceutical kuma ɗan ƙanin jagoran tafiyar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya shafe sama da awanni 10 yana amsa tambayoyi a hukumar, an bayar da belinsa da misalin ƙarfe 9:30 na daren jiya, inda aka buƙaci ya dawo hukumar ranar Litinin mai zuwa. Majiyar mu ta tabbatar da cewa shugabannin riƙon da aka yi wa tambayoyi sun haɗa da na ƙaramar hukumar Kiru Abdulaziz Suleiman da Gamba Isa na ƙaramar hukumar Garko da kuma Basiru Abubakar na ƙaramar hukumar Bebeji. Haka zalika akwai ƙarin mutane 19 a halin yanzu da suke tsare kuma suke amsa tambayoyi, da suka haɗa da ma'aji da shugaban sashi na musamman da sauran manyan jami'an ƙananan hukumomi daban-daban.
A wani ci gaban kuma, rahotanni sun tabbatar da cewa naira miliyan 660 da ake zargi an karkatar da su wajen gudanar da ayyukan ruwa da magunguna na cikin naira biliyan 1.1 da gwamna Abba Kabir Yusuf ya amincewa ƙananan hukumomi 44 don magance matsalolin da suka shafi ruwa da magunguna. Amincewar da gwamnan ya yi ta shafi ayyukan da aka tsara yi a watan nan na Agusta da Satumba da kuma Oktoba bana, tare da ware naira biliyan 1.1 a kowane wata, wanda kowace karamar hukuma za ta rabauta da naira miliyan 25. Wasu majiyoyi a hukumar sun ce daga cikin naira miliyan 25 da aka sahale tare da baiwa kowace karamar hukuma a watan Agusta, ana zargin an umarci shugabannin riko da su tura naira miliyan 10 a kowannensu zuwa asusun kamfanin Novomed Pharmaceuticals. Rahotanni sun yi zargin cewa kamfanin na Novomed Pharmaceuticals ya kasance mallakin Musa Garba, wanda ya kasance kamar ɗa ga Sanata Rabi'u Kwankwaso, jagoran tafiyar Kwankwasiya.
A wani ci gaban kuma, rahotanni na bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda ake zargi da badakalar kwangila. A nan kuwa, mataimakin shugaban majalisar dattijai kuma shugaban kwamitin gwamnatin tarayya na tallafawa jihar Kano, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana cewa an ware buhunan shinkafa 23,644 mai nauyin kilogram 25 ga jihar Kano da za a raba mu buƙata bisa ga adalci. Sanata Jibrin ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis a Abuja yayin wata tattaunawa da manema labarai bayan kammala taron kwamitin rabin tallafi. Ya ce mazauna da ke da katin shaidar ɗan ƙasa da lasisin tuƙi da katin zaɓe ko fasfo na ƙasa da ƙasa ne kawai suka cancanci ci gajiyar tallafin. Kwamitin da ya fito ne daga jam'iyyun siyasa daban-daban da suka haɗa da APC da NNPP da PDP da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar jam'iyyun siyasa da suka rajista a Najeriya IPAC da kuma shugabannin gargajiya da na addini.
To gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sami yabo daga ƙungiyar ƙwararrun likitocin gargajiya ta Najeriya bisa ƙoƙarin da yake yi na haɗa kai da wayar da kan mambobinta sama da 5,000 don tallafawa ayyukan kiwon lafiya a jihar. Gwamnatin jihar ta tantance tare da zaɓo masu sana'o'in hannu sama da 5,000 waɗanda aka ba su takaddun shaidar yin maganin gargajiya a Kano da ƙananan hukumomi 28 na jihar. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan su Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Alhamis. Sanarwar ta rawaito shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Mai Kuɗi yana roƙon gwamna Yusuf da ya kafa hukumar kula da magungunan gargajiya domin ƙara shigar da al'adun gargajiya cikin tsarin kiwon lafiya a jihar.
A Nan kuma gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na cigaba da gina babbar hanyar Legas zuwa Kalaba mai nisan kilomita 700 duk da cigaba da shari'ar da take da masu ƙalubalantar aikin a gaban kotu. An sanya gidaje 750 da ke kan titin hanyar alamar su tashi gabanin rushe su. To sai dai masu gidajen da abin ya shafa ba su ji daɗin biyan diya da gwamnatin tarayya ta biya ba, inda suke masu cewa bai yi daidai da kimar gidajensu ba. Guda daga cikin su mallakin wajen wasannin Leisure Game, Olarin Wajo Ojo, wanda ya samu diyar naira miliyan 1.300, ya shaida wa manema labarai cewa bai wuce adadin abin da zai iya samu cikin mako guda ba. Da yake jawabi ga waɗanda abin ya shafa a jiya Alhamis a Abuja, ministan ayyuka David Umahi ya ce babbar hanyar da za ta laƙume naira tiriliyan 15.36 za a gina ta ta hanyar amfani da kwalta da kankare, kuma ta cikin duk wasu sharuɗa ta doka ta tanada kafin a fara.
To a wani labarin kuma, kotun majistiri da ke Ogba, jihar Lagos, ta sallami wasu mutane shida da aka kama yayin zanga-zangar EndSARS ta shekarar 2020 bayan sun shafe kusan shekaru 4 a gidan gyaran hali. Waɗanda ake tuhuma da suka haɗar da Daniel Joyimbo da Adingo Sadiq da Kayin Deshola da Salahuddin Kamilu da Sadiq Usaini da Aziz Isiyaka. Alƙalin kotun mai shari'a Bolani Osunnami ya sallame su a jiya Alhamis bayan da aka yi musu gargaɗi. An sallami waɗanda ake tuhumar ne bayan sun amsa laifukan da ake tuhumar su wanda gwamnatin jihar Legas ta shigar. A kunshin tuhumar mai kwanan wata 22 ga watan Agustan 2024, an zarge su da yunkurin kawo cikas ga zaman lafiya wanda ya saba wa sashi na 168 da cikin baka na dokar manyan laifuka ta jihar Ikon ta shekarar 2015.
Wannan na zuwa ne daidai lokacin da babban bishop na cocin Katolika a Abuja, Cardinal John Onaiyekan, da ƙungiyoyin farar hula da kuma matasan Arewa ke kira da a gaggauta sakin masu zanga-zangar nuna damuwa da yanayin yunwa a ƙasar nan da aka kama. Har ila yau, lauyan nan mai rajin kare haƙƙin bil'adama Femi Falana San ya ce ƙungiyarsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kai ƙarar gwamnatin tarayya idan har ta gaza gurfanar da waɗanda aka kama kafin ranar 25 ga watan Agusta ko kuma ta sake su. Ya kuma bayyana cewa daga cikin mutane 2,111 da aka kama a yayin zanga-zangar, an tsare 1,403 a gidajen gyaran hali da ke faɗin ƙasar nan. 27 daga cikin masu zanga-zangar, a cewar ɗaya daga cikin lauyoyinsu Deji Adeyanju, a yau ne za a gurfanar da su a gaban kotu a Abuja bayan yunkurin da 'yan sanda suka yi na gurfanar da su har karo na biyu.
To mutukar ba wani sauyi aka samu ba, a yau ne shugaban kasa Bola Tinubu zai rantsar da mai shari'a Kudirat Kekere Ekun a matsayin sabuwar alkaliyar alkalan Najeriya. Shugaba Tinubu, wanda ya dawo daga Faransa da yammacin jiya Alhamis, ya taƙaita ziyararsa ta sirri a ƙasar Turai domin rantsar da sabuwar alkaliyar alkalan Najeriya. Kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Alhamis. Ya ce za a gudanar da binciken rantsuwar ne a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja. Mai shari'a Kekere Ekun ce za ta gaji buzun mai shari'a Olukayode Ariwoola, wanda ya kammala wa'adin aikinsa a jiya Alhamis bayan ya cika shekaru 70 na yin ritaya.
A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci alƙalan ƙasar nan da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen nuna jajircewarsu da tabbatar da adalci. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a wajen bikin gabatar da tarihin rayuwar mai shari'a Olukayode Ariwoola, babban jojin Najeriya mai ritaya. Shugaba Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima wakilta a wurin taron, ya ce ba gabata ɓangaren shari'a ya rasa ƙwarin gwiwar mutane ba. Adalci yana aiki ne kawai idan aka yanke hukunci ya yi daidai da abin da mutum yake so. Ya kuma yaba wa Ariwoola bisa ɗimbin sauyi da ya samar a fannin a lokacin yana matsayin babban jojin Najeriya, wanda ya ce an sami su ci gaba sosai a fannin shari'a game da ƙarin albashi da alawus alawus ga jami'an shari'a.
Daga ɓangaren shari'a, bar kuma mu je ga fannin kiwon lafiya, inda ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Anambra ta umarci mambobinta da su janye ayyukan jinya a dukkanin asibitoci masu zaman kansu da na gwamnati daga jiya Alhamis. Umarnin na kunshe ne cikin wata sanarwa daga shugaba da sakataren ƙungiyar reshen jihar, Dr. Preston Okam da Dr. Ifeanyi Obioli, suka fitar abin nan auka ƙarshen taron gaggawa na ƙungiyar da aka gudanar a ranar Alhamis. Sun ce umarnin na nuna adawa da sace abokin aikinsu Dr. Stephen Eze, wanda aka yi garkuwa da shi tun a ranar 15 ga watan Agusta. Idan ba a manta ba, a ranar 19 ga watan Agusta ne ƙungiyar ta barazana na dakatar da aikin mambobinta idan waɗanda suka sace Eze ba sako shi ba sa'o'i 48.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba a da kace mu.
Madalla mai sauraro, barkamu da kada sha'afa, kuna tare da Arewa Radio a zangon FM. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda Kamala Harris ta amince da tayin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat yayin da take gabatar da jawabi a gaban miliyoyin magoya bayan da a daren ƙarshe na ta babban taron jam'iyyar a Chicago. Jawabin nata ya mai da hankali ne kan haɗin kan 'yan ƙasa da shika burin masu aiki. Harris ta kuma alƙawarin jagorantar dukkan Amurkawa da kuma bunƙasa tattalin arziki. Ta kuma taɓo batun kare haƙƙin zubar da ciki, lamarin da ya taimaki jam'iyyar ta Democrat a zaɓukan baya-bayan nan. A halin da ake ciki, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump yana sukar jawabin Harris, inda ya wallafa a shafin sada zumunta cewa me yasa ba ta yi wani abu ba game da abubuwan da take kokawa a kansu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Rahotanni sun bayyana cewa matatar man Dangote za ta fara aikin samar da mai kafin a sake shi a watan Satumba, yayin da 'yan kasuwar man ke jiran farashin man daga kamfanin. Wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar ya bayyana cewar matatar man Dangote na gudanar da gwaje-gwajen aikin tace man fetur, inda ake sa ran fara cikakken aikin tacewar nan da tsakiyar watan Satumba. To sai dai wasu bayanan sirri da IIR Energy mai lura da hada-hadar man ya fitar ya ce za a iya tsawaita kwanakin fara aikin.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasara a farko a ƙarƙashin sabon mai horaswarta Enzo Maresca bayan da ta doke Sevilla ci 2-0 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar League Cup a jiya Alhamis.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau 23 ga watan Agustan 2014 tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo ya yaba wa gwamnatin tarayya da ta jihar Lagos kan nasarar da suke wajen daƙile yaduwar cutar Ebola a ƙasar nan. A da irin ranar ce a shekarar 2013 gwamnatin jihar Lagos ta rufe wani gidan marayu da ake safarar yara tare da cutar da su a yankin Egbede da ke karamar hukumar Alimosho ta jihar Lagos tare da nasarar ceto yara 25. To mai sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen labaran barka da asuba, sai dai kafin mu sallama ga Binta da bitar kanin su.
Tun da farko an ji cewa shugabannin riko na ƙananan hukumomi uku sun waye gari a hannun hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Mamallaka filaye da kadarori sun yi ƙarar gwamnatin tarayya kan warewa aikin babbar hanyar Lagos zuwa Kalaba tiriliyan 15. Kotu ta saki mutane shida da aka kama yayin zanga-zangar 'yan SARS bayan kwashe shekaru 4 a gidan gyaran hali. Da ka ƙetare kuwa, Kamala Harris ta lashe takobin kai Amurka ga mataki na gaba bayan da ta amince da takarar shugabancin ƙasa.
Takunkumi ya fi ƙarfin bakin kaza. Takunkumi ya fi ƙarfin bakin kaza, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, musamman Kula Olo Omoni wanda ya tace labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.